أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayi cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa shi ne sanadiyar rahoton mu gobe alkiyama. Allah ka datar da mu da tsayuwa daren Lailatul Qadri. Mun yi ibada, Allah ka karɓa mana. Abin da kake bayarwa na lada, Allah ka ninninka mana. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani na rubuta, shehunai ne suka buɗe ƙofar ƙaryar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda wa'annan shehunan ba su buɗe ƙofa ba, to da ba wata mahaukaciya da za ta zo ta ringa da'awar ai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda hanyar da ta biyo ne, hanyar da ta biyo ne, hanyar ce ta koyar da ita haka. Kuma saboda abubuwan da ake bayarwa, wallahi shedanu suke gani. Wallahi daga jin me ita yanda take bayani, ka san shedan ta gani. Saboda duk wanda zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mafarki, zai ga kyau kuwa, zai samu nutsuwa, zai samu annashuwa, zai samu jin daɗi. Amma in ka ga me shi yana da awar cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gan shi mahaukaci mahaukaci, ka gan shi taɓaɓɓe taɓaɓɓe, ka gan shi sha tara sha tara, to wallahi shedan ya gani, wallahi ba manzo Allah ya gani ba. Jahilcinsa da kuma nisansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shedan ya damfare shi. Amma wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma tabbas annabin ya gani cikin mafarki ba a farke ba, dan ya faɗi cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Yace duk wanda ya ganni a cikin mafarki, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas ni ya gani, dan shedan baya kama da ni. To amma in kana so ka gane, in kana so ka tantance shin annabin ka gani, je ka kai karatu, ka karanta siffofin Annabi Muhammadu, ka riƙi sunnar Annabi Muhammadu, ka ajiye kowa ka kama Annabi Muhammadu, ka karɓi shiryarsa, ka dawwama cikin zikirin da ya koyar wanda sahabbai suka yi. Amma daga sanda ka kama hanyar bid'a, ka yi nisa ga koyarwar Annabi Muhammadu, to shedanu za su zo don su ɓatar da kai, don su ruɗar da kai, don su haukatar da kai, don su sa ka zama soku. Duk wanda ya kalle ka ya san ƙarya kake, ba Annabi ka gani ba wallahi. Dan in Annabi ka gani, wallahi nutsuwa za ka yi, saboda kaga Sidratul Muntaha na kyau sallallahu alaihi wasallam, saboda kaga nutsatse, kaga mai kamala, kaga shiryayye, kaga tsarkakakke, wallahi nutsuwa zaka samu. Amma kika ganki shatar shatar, wallahi shedan kika gani, wallahi ba Annabi kika gani ba. Kin yi nisa da koyarwa Annabi Muhammadu ne, sannan kuma shehunanku suka batar da ku, su ma shedanin suka gani. Ai inna tuyura ala ashkaliha taqawni sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan irin wannan ne, ahli sunna in suna magana, wallahi ku ƙarya kuke ku yi magana, wallahi ƙarya kuke ku yi magana. Amma ahli sunna da yake su suna abin su ne bisa tarbiyyar musulunci, bisa tsari.
Bisa ƙa'ida ba a bawa shedan kafa. Ba a bawa shedan kafa, ba a ɗaukar ruɗi na shedan. Shi yasa wallahi aljanu kuke gani, shine maganar gaskiya. Akwai wata baiwar Allah wace unguwar da aka haife ni ta zauna a nan, amma yanzu ta tashi, amma ta zauna a nan unguwar. Wannan baiwar Allah tun shekarun baya da suka wuce, kawai sai ta tashi da safe, kawai sai ta ce ai ta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni na santa kuma ita ma ta san ni, kuma ana aike na har gurinta. Sannan ban kai wannan lokaci ba. Allah ya ji kan wata baiwar Allah ta rasu, Allah ya gafarta mata. Da aka wayi gari ta ringa yaɗawa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mata suka ringa zuwa, saboda ka san jama'a suna son Annabi Muhammadu wallahi, amma sai dai akwai jahilci, akwai rashin karatu, akwai rashin fahimtar ma wane ne Annabi Muhammadu cikin addinin musulunci. A ɗariƙa suka san Annabi Muhammadu, amma a musulunci ba su san Annabi Muhammadu ba. To bisa wannan shi yasa ake cutar da su, ake halakar da su, ake damfarar su, ake musu fashin imani. Amma suna da zuciya da take son Annabi Muhammadu. Kawai illar jahilci shi ya haifar musu da haka. In ba haka ba, ai soyayyar manzon Allah addini ce ɗan uwa. In ba haka ba, ai soyayyar manzon Allah imani ce ɗan uwa. Wallahi duk maƙiyin Annabi kafiri ne, wallahi. Wallahi duk masoyin Annabi mumini ne, wallahi. Kuma soyayyar Annabi Muhammad ibada ce wallahi. Kamar yadda Alfazazi ke cewa huwal Mustafa al-mahbubu tab'an wa qurbatan taqaddasa zatan thumma qabran wa turbatan. Yace huwal Mustafa shine abin zabi, al-mahbubu kuma abin so, tab'an a ɗabi'a. In ka dubi ɗabi'o'in Annabi Muhammadu zaka ji kana son sa, zaka ji yayi ma a ɗabi'ance, saboda zuciya tana son mai haƙuri, yafi kowa haƙuri. Zuciya tana son mai gaskiya, yafi kowa gaskiya. Zuciya tana son mai amana, yafi kowa amana. Zuciya tana son nutsatse, yafi kowa nutsuwa, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa taba'an a ɗabi'ance sai ka so manzon Allah, saboda tun yana yaro gurin tasowarsa Allah ya gama tsarkake shi. Allah ya tsarkake masa harshensa. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah ya tsarkake masa idansa. Allah ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Allah ya tsarkake masa zuciyarsa. Allah ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake masa kirjinsa. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak. Allah ya tsarkake shi duka. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace lallai haƙiƙa tabbas kai Annabi Muhammadu kana kan ɗabi'u na girma. Akan ɗabi'un yake, ya wuce ɗabi'un sallallahu alaihi wasallam. Musamman zan Allah addini ne, musamman zan Allah imani ne. Amma a ɗabi'a yanda Allah ya tsara shi, ya masa diri, yanda Allah ya shirya shi, duk wata zuciya in dai ta mutunce kai har ta dabba, wallahi sai ta ji yayi mata sallallahu alaihi wasallam. Wallahi saboda tsarin Allah ne, shirin Allah ne. Allah shi ya halicci zukata kuma ya san abin da ya dace da zukata. Shi yasa zaka ga Abu Talib ai ya so shi, so na ɗabi'a ba na addini ba. So na ɗabi'a ba na addini ba. Da yawa sun so shi so na ɗabi'a ba na addini ba, saboda suna son masu gaskiya, kuma shi ɗin sun tabbatar mai gaskiya ne. Shi yasa ba su ƙaryata shi a karan kansa ba, saƙon da ya zo da shi ne suka ƙaryata suka yadda. Haka Allah ya ce innahum la yukazzibunaka, ta lalle su ɗin ba sa ƙaryata ka, sun san mai gaskiya ne.
Sun san mai amana ne, sun san mai juriya ne, sun san mai haƙuri ne, sun san nagartacce ne. To amma soyayyar manzo Allah addini ce, kuma akan yi ta a matsayin addini, a matsayin bauta, a matsayin imani. Shi yasa duk maƙiyin annabi wallahi kafiri ne. Shi yasa ya faɗi daga cikin sharaɗi ma ka zamanto mumini, cikakken mumini, sai ka so shi sama da yadda kake son kowa, sama da yadda kake son babanka, sama da yadda kake son mahaifiyarka, sama da yadda kake son shehunka, sama da yadda kake son mutane duka. Yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Yace ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so ni sama da yanda yake son mahaifinsa, sama da yanda yake son ɗansa, sama da yanda yake son mutane duka, shehunka da malaminka da kowa ya shiga ciki. To wannan mumini kenan. Kai ba ma ka ƙi annabi Muhammadu wanda duk ya fi kowa cikin annabawa ba, ko wani annabi ka ƙi, ko mala'ika na Allah ka ƙi, kai ɗin kafiri ne, saboda son su imani ne, saboda alaƙa su da Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dangane da maƙiya mala'ikun Allah, dangane da maƙiya mala'ika Jibrilu da Mikala. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, sai Allah ya ce fa inna Allaha aduwwan lil kafirina. Allah ya ce duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ikun Allah, kaga maƙiyin mala'iku ma kafiri ne. Duk wanda ya kasance maƙiya manzannin Allah, maƙiyin manzannin Allah kafiri ne. Wa Mikala, duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Mika'ilu da mala'ika Jibrilu, sai Allah ya ba su amsa. Allah ce to fa inna Allah, lallai Allah, ba shakka haƙiƙa Allah aduwwul lil kafirina, maƙiya kafirai ne. Kaga mafhum na wannan ayar, duk wanda ya ƙi wa'ancan kafiri ne. Shi yasa Allah ya ce to lallai Allah maƙiyin kafirai ne. Kaga wannan shine. Shi yasa san manzon Allah imani ne, san manzon Allah aiki ne. Allah ya ji kan Alqadi Iyad cikin Kitabu Shifa bi ta'rif huquqil Mustafa yayi bayanin siffa da alama da za a gani a tattare da kai a ce kai masoyin manzon Allah ne. Wallahi babu shi a wajen yan bid'a. Wannan magana ilimi kenan, maganar musulunci kenan. Wallahi alaƙan nan, alaman nan da za a gane a ce wannan masoyin manzo Allah ne, wallahi yan bid'a ba su da ita, wallahi ba su da ita. A baki ne kawai, faɗi suke kawai, ba aiki kawai. Sun kwashe kayansu daga gaban manzo Allah sun mai da shi gaban shehu, amma suna ruɗu, suna cika gari. In zikiri ne ba su iya na manzon Allah ba, tsarin shehu suka iya. In salati ne ba su iya na manzon Allah ba, ba sa yin sa, na shehu ne suka iya. Amma sun fi kowa a baka. Dama haka mara gaskiya yake, ya fi kowa ihu da raki, amma mai hankali ya san ƙarya yake. To Alqadi Iyad yayi fasali guda na bayanin alamar da za a gani tattare da kai a ce wannan masoyin manzon Allah ne. Cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya ce i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan, فالصادق في حب النبي من تظهر علامة ذلك عليه، وأولها الاقتداء به واستعمال سنته واتباع أقواله وأفعاله والتأدب بآدابه har izuwa ƙarshe. Yace wa shahidu haza qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yace fasali cikin alamar san Annabi Muhammadu, fi alamati muhabbatihi, cikin alamar sansa, me za a gani tattare da kai a ce kai masoyin manzon Allah ne kai? Alqadiyar ya ce i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, lalle duk wanda ya so wani abu, asarahu, zai fifita wannan abu ne. Shi yasa manzon Allah ya fi kowa a wajen mu. In ka ji wani ya ce ai mun ce wai manzon Allah bai fi mu ba, Ko bai fi wani namu ba, ko bai fi wani cikin halittar Allah ba. Ƙarya yake yi, azzalimi ne, masharranci ne wallahi. Wannan shine aqidan mu, wannan shine abin da muka yi imani da shi, wannan shine abin da muka yadda da shi, wannan shine abin da muke bautatawa Allah a kansa, cewa Annabi Muhammadu ya fi kowa cikin halittun Allah. Allah bai ba, Allah kuma ba zai ba. Zaɓi ne na Allah, shirin Allah ne, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi. Allah ya duba rayukan bayi, ya duba zukatan bayi, sai ya ga babu zuciya mai tsarki ita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya zaɓe shi, zaɓin Allah ne. Allah ya sake dubawa bayan zuciya ta Annabi Muhammad, zuciya ta annabawa, sa'annan aka zo gurin sahabbai, sai ya duba ya ga cewa babu zukata masu tsarki ina sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya haɗa su zamani ɗaya, ya sanya su sune wakilai, sune wazirai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaɓin Allah ne, kamar yanda wani yake faɗi, ya ce: ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, faqad sasa insal khalqi turan wa jinnahu, a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Yace kan kowane ɓangare Allah ya fifita ɓangaren Annabi Muhammadu. Allah yanda ya faralanta addinin Annabi Muhammadu, ya sunnanta shi, bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, ya ce faqad sasa, sasa yasusu siyasatan, faqad sasa, haƙiƙa Annabi ya shugabanci, faqad sasa insal khalqi, aljanu na mutane, an aiko shi zuwa ga aljanu sallallahu alaihi wasallam. Faqad sasa insal khalqa, faqad sasa insal khalqi wa jinnahu, haƙiƙa ya shugabanci halittu na mutane da na aljanu. Sai ce a'id nazaran, ko ma ka gani, a'id nazaran fil khalqi, ko ma ka gani cikin halitta, ta'alam bi annahu, zaka sani ka ahmada, kamar Annabi Muhammadu, lam yunsha wala huwa yunsha, ba ai ba, za a yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alamar san manzon Allah da za a gani, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗi cikin fasali na alamar san Annabi Muhammadu, yace faslun fi alamati muhabbatihi, cikin Kitabu Shifa, fasali na alamar san manzon Allah, me za a gani tattare da kai, me za a gani tare da kai, me za a gani a jikinka, me za a gani a aikinka, me za a gani a sulukinka, me za a gani a tafiyarka, me za a gani a rayuwarka, me za a gani a halinka, me za a gani a yanayinka, a ce wannan masoyin Annabi Muhammadu ne. Yace i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, lalle duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu. Shi yasa manzo Allah ya fi kowa. Wannan shine i'tiqadin mu, wannan shine aqidan mu. In kaga wani ya ja gefe yana faɗin wani abu saɓanin haka, imma jahili, imma masharranci, imma dillali ne na sharri. Amma wannan shine abin da muka yi imani da shi, kuma wannan shine abin da ke cikin littattafan malaman mu, kuma wannan shine abin da muke bautatawa Allah da shi, kuma wannan shine abin da muka yadda da shi. Manzo Allah ya fi kowa cikin halittun Allah. Duk wanda ya so wani abu zai fifita wannan abu, shine asarahu. Yace wa asara muwafaqatahu, kuma zai fifita dacewa da wannan abu. In kana son Annabi Muhammadu, to ga Annabi Muhammadu yayi kaza, to fifita abin da Annabi Muhammadu yayi, inji Alqadi Iyad. Wa asara muwafaqatahu, dace da Annabi Muhammadu. Shi yasa nan muka ce yan ɗariƙa ƙaryar san Annabi kuke. Kun ce wani salati wanda wani yayi ƙarya ya ce da alƙalamin ƙudura aka rubuta shi, wanda wannan la yudraku bil ijtihadi, inna ma yudraku bil wahyi. Ba a sanin abu kaza da alƙalamin ƙudura aka rubuta wallahi sai ta hanyar wahayi. In ba Annabi ba, ba wanda ya sani, ƙarya yake kowa ya faɗi. In ba manzo da Allah yake aikowa ba, duk wanda ya faɗi wani abu cikin irin wannan yanayi ƙarya yake kowaye. Amma kuka fifita wannan, yace da mala'ika ne ya kawo masa cikin takarda ta haske.
Allah yake ta roƙa, shi na annabi bai ishe shi ba. Allah yake ta roƙa, shi na annabi yayi masa kaɗan. Falalar da annabi ya bayar, shi wannan baya son wannan falalar, ta yi kaɗan. Da Allah yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tausaya mana, shi a wajensa manzon Allah bai tausaya mana ya ba mu abin da yafi ba, shi wani yake nema. Wato tun a nan ma bai gamsu da abin da manzon Allah ya zo da shi ba, aka ce wai ya tafi neman wani wanda ya fi na annabi Muhammadu, yake ta roƙo wai Allah i bashi wanda ya fi na annabi Muhammadu, ya fi kowanne. Dan Allah wanda yake wannan yake fifita salatin wani akan salatin annabi, har ya ce ma shi masoyin manzo Allah ne, ka kalle shi, ƙarya yake yi, wallahi maƙaryaci ne. Alqadi ya ce in mutum yana son abu zai fifita wannan abin, sai ce wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da abin da yake so. Idan annabi Muhammadu ga abin da ya kawo, dace da shi gurin wannan abin ka fifita shi, wannan ke nuna kai masoyinsa ne. Yace wa illa, idan ka game shi yana son abu bai fifita abin ba, in ka game shi yana son wani bai fifita dacewa da wannan da yake so ba, ya ce lam yakun sadiqan fi hubbihi, ya ce bai kasance mai gaskiya ba cikin sansa, ƙarya yake yi. Yace wa kana mudda'iyan, ya ce da awa yake yi kawai, a baki yake faɗi kawai, kuma faɗi babu aikatawa. Wannan wani abu ne mummuna da Allah ya zargi masu aikatawa. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ya ce mahaukata ne ma. To wannan shine shi yasa to duk wanda ka gani yana son annabi Muhammadu bai fifita annabi Muhammadu ba, kaga duk wanda yake da'awar yana son annabi Muhammadu bai fifita dacewa da annabi Muhammadu ba, ɓangaren annabi Muhammadu ba a nan yake ba, ɓangaren shehu yake, ko wani ƙato, ko wani maƙaryaci, ko wani shedan, ko wani ɓatacce, ko wani ɗan bid'a, ko wani mushriki, ko wani kafiri, yana wannan ɓangare. Amma ga ɓangaren annabi Muhammadu bai fifita ba. To alqadiyar ya ce lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. Yace fasadiqu fi hubbin nabi, ya ce mai gaskiya cikin san annabi Muhammadu, ya ce man tazharu alamatu zalika alaihi, ya ce shine wanda alamar hakan ta bayyana gare shi. Yace wa awwaluha, daga cikin alamomin, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da annabi Muhammadu. Wato masoyin manzo Allah zaka ga yana koyi da shi, alamar da za a gani a ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam shine a ga kana koyi da shi, shine aliqtida'u bihi. Koyi ko ba kirkirowa ake ba, kwaikwaya ake. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai Abdullahi dan Mas'ud ke cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, kubi, kar ku kirkiro, kar ku kawo naku. Yace an isan muku duk abin da zaka yi, in salati zaka yi an riga an gama, in sallah zaka yi an riga an gama, in zikiri zaka yi an riga an gama. Manzo Allah ya koyar, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjin ku daga gurina. Ya koyar da komai, duk wani abu da zaka yi kawai koya zaka yi. To alama kana son sa shine kai koyi da shi, shine aliqtida'u bi. Yace wasti'malu sunnatihi, da aiki da sunnar annabi Muhammadu, alamar sansa aiki da sunnarsa. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da kuma bibiyar ayyukan annabi Muhammadu da bibiyar zantukar annabi Muhammadu. Wato ba za ka bibi zantukar annabi Muhammadu ba sai ka karanta hadisansa. Shi yasa zaka ga ahli sunna sun fi kowa shagaltuwa da ɓangaren hadisan annabi Muhammadu, har makiyama sun sani. Idan mutum profeso ne a hadisi to za ga ahli sunna ne. Wancan sai profeso a waƙoƙin jahiliya, kafiran farko irin su Imrul Qais, shi ya haddace ya cika kwanyansa. Falsafa wanda mushrikai kafirai al mushtariqun, wannan yaya ake ce musu, orientis ake ce musu ko wannan, shi zai cika kansa da shi. Amma fannin hadisan manzo Allah babu.
In kaga dakta a hadisi ahli sunna ne. To wannan alamar san manzon Allah kenan, in ji alqadi Iyad, ba in ji ni ba. Al-iqtida'u bihi wasti'malu sunnati wattiba'u aqwalihi wa af'alihi. Yace in ba haka ba to mutum ƙarya yake, baya son Annabi Muhammad. Na'am. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Assalamu alaikum. Na'am. Wallahi fa ban san inda aka sai wannan abun ba. In aka ce mun wanda ya siyar, eh. Eh, ka taho da shi, ba matsala. Ku yi haƙuri da Allah, saboda in ba haka ba hankali na yana nan kuma yana nan. Ku yi haƙuri da Allah. To wannan shine abin da nake cewa. Wannan shine abin da nake cewa. To wannan shine san manzon Allah. Amma wayannan mutanen ƙarya suke, yaudaran mutane suke. Sai su je su bawa wata wa'insu abubuwa ta ja ta ga shedan ta fito tana wai ta ga Annabi Muhammadu. Ke kin isa? Ai wanda ya ga Annabi Muhammadu nutsatsi ne, mai hankali ne, ba mahaukaci ba. Wallahi rena annabi ne wannan, wallahi. Sai kai wata shashasha, wata mahaukaciya, wata ƙazama, wata kucaka, sai ta fito ta tara mutane wai ta ga Annabi Muhammadu. Ke Annabi Muhammadu zaki gani ki zamanto a haka? Babu nutsuwa, ba siffa ta addini da ke mahaukaciya, mahaukaciya. Kuma duk shehunan nan ne suka fara ƙaryar ganin annabi, suka buɗe musu ƙofa. Su suka fara yi wa manzon Allah ƙarya. Duk waɗannan ƴaƴansu ne, jikokinsu ne. Su suka fara yi wa Annabi Muhammadu ƙarya. Jikokinsu ne, ƴaƴansu ne, su kuma suka saba suke yi. Tsaya ku ganta da Allah. Da Allah ku ganta.
Baki ya ce ya sai da Maryam, ya ce kamar in faɗa miki laifukan su, zan nuna miki wutan ki gansu, ki ganin ma idanunki, ki ji ma kunninki, ki ji abin da wannan wuta take ɗauke da ita. Wallahi zaman da muke kawai sai na ga ma'aikin Allah ya hannunsa haka. Wani wuri ne an buɗe zurhi da faɗi, wallahi bai da misali. Me na gani mata, ƴan uwana, na gani mata ma ban san yadda zan kwatanta wannan abun ba. Yanda ka san kuli kuli ko sai sannan kiyashi ƙanana su zo su yayyabe shi ya yaba ba ka iya nisawa, haka na ga wannan al'amarin cikin jahannama. Kawai sai na gani ma ina hawaye, ina hawaye, hawayen na ma da zafi suke zuba. Sai manzo Allah ya kalle ni ya ce, ke ma sai da mana menene ya saki hawaye? Sai ce tausayin ƴan uwana mata. Ya ce to ke kin yi hawaye, balle ni Muhammadu Rasulullahi.
Kaga wannan, wato daga nan kenan. A maganar ta shi yasa fa duk fa ita ƙarya kakan gane ƙarya ne. Wato a maganar ta ta nuna shi manzon Allah bai yi kuka ba, ita ce ta kuka. Saboda inda a ce a maganar ta ya nuna ta gan shi yayi kuka, to da amsar da za ta bashi shine, na ga kana kuka ne kai ma ni ma na yi kuka. Amma sai gashi tana wai tambaya, sai gashi kai ta nuna shi yake tambayar ta cewa me yasa ta kuka. Kaga kenan bata gan shi shi yana kuka ba. Amma da yake ta san ƙarya ne, sai ta yi sauri sai ta ƙara wani abu, saboda ta san in ta gaya mana wannan abin to za mu ga kenan ke yanzu kina nufin ki ce wai ya billahi, ba zan iya abbarawa ba. Eh, idan baki da hankali, mu muna da hankali.
In ke mahaukaciya ce, mu masu hankali ne. Eh, in ke shedanu kika gani, mu ba mu ga shedanu ba. Wallahi abin duk in kana da hankali, maganar ta ya nuna cewa shi bai yi kuka ba, duk da shi ya nuna mata abin. Da ta fahimci cewa in ta fito da haka ta ce ai bai yi kuka ba, wai sai ta ce wai ya ce wai ke ma kika yi kuka ballantana ni. Amma a magana ya nuna shi bata gan shi ya yi kuka ba, dan inda ta gan shi ya yi kuka, da ya ce ya akai take kuka, sai ta ce kai na ga kana kuka. Wallahi summa tallahi, da sai ta ce kai na ga kana kuka, ni ma sai ne kuka. Amma ta nuna shi bai kukan ba. Da ta fahimci cewa wannan ƙaryar da ta mana ba za mu gamsu cewa wai a ce manzon Allah bai kuka ba, ya ga anewa al'ummarsa azaba, kuma shi ya nuna masa, shi ya nuna mata ita ta yi kuka. Da ta fahimci cewa nan ta kwaɓa, sai ta sauri ta kwanar sama.
Ɗan kiyashi ƙanana su zo su yayyabe shi ya ba ka iya nisawa. Haka na ga wannan al'amarin cikin jahannama.
Subhanallah.
Kawai sai na gani ma ina hawaye, ina hawaye, hawayen na ma da zafi suke zuba. Sai manzo Allah ya kalle ni ya ce, ke ma sai da mana menene ya saki hawaye? Sai na ce tausayin ƴan uwana mata. Ya ce to ke kin yi hawaye, balle ni Muhammadu Rasulullahi. Ya ce sai da mana share hawayen ki, ki yi shiru, ki ƙara wa wutan kallo domin in baki labarin ayyukan su, ki je ki yaƙi mata da Allah. Ina na yi hawaye ya tsaya, wallahi ban san a yaya suke zuba ba akan tashin hankalin da na gani.
Wato nan yanzu ke manzon Allah yana magana, yana cewa ki share hawayenki, wato kin ƙi jin maganarsa kenan ko? Kin ƙi jin maganarsa, kika ci gaba da kukan. Kuma zaka ji daga ƙarshe za ta faɗi maganar Shehu Ibrahim ta ji. Eh, kun ga nan dai bata ji maganar manzon Allah ba ko? To za ta faɗi a gaba maganar Shehu Ibrahim ta ji.
Wallahi ban san a yaya suke zuba ba akan tashin hankalin da na gani. Muna haka da shi, wallahi sai na ga ga Maulana Shehu.
Za ku
Wallahi ban san a yaya suke zuba. Nan kiyashi ƙanana su zo su
Za ku ji za ta faɗi maganar Shehu Ibrahim ai ta ji, ba ta manzon Allah ba, za ka ji.
Subhanallah.
Kawai sai na gani ma ina hawaye, ina hawaye, hawayen na ma da zafi suke zuba. Sai manzo Allah ya kalle ni ya ce, ke ma sai da mana menene ya saki hawaye? Sai na ce tausayin ƴan uwana mata. Ya ce to ke kin yi hawaye, balle ni Muhammadu Rasulullahi. Ya ce sai da mana share hawayen ki, ki yi shiru, ki ƙara wa wutan kallo domin in baki labarin ayyukan su, ki je ki yaƙi mata da Allah. Ina na yi hawaye ya tsaya, wallahi ban san a yaya suke zuba ba akan tashin hankalin da na gani. Muna haka da shi, wallahi sai na ga Maulana Shehu Ibrahim haka tab a gaba. Sama ya hito, gabas ne, kudu ne, yamma ne, are, wallahi ban san ta inda Shehu Ibrahim ya bulu ba, ni dai na gan shi gaba na tab. Ko in daga ido in kalli fuskar Shehu, sai na ga shi ma ran shi ɓace. Sai na ji ya ce mini, ya sai da mani haka yayin ta ya hannunsa, ya sai da mani, me kike ma kuka? Ke ho ba kayan kuka ba ne. Kina tare da shugaban duniya da lahira ne, Annabi Muhammadu. Wallahi Shehu sai da ya mini magana gabaiti biyu. Sai ya ce mini ki yi shiru, ki bi umarni, ki kara ma wutan kallo domin ki je ki yada jihadin ma'aikin Allah. Kin ga sayyidina Rasulullah, babu abin da ba za ki gani ba sai.
To kun ga yanda ku yi haƙuri da Allah. Wato kaga ta nuna bata ji maganar manzon Allah ba, amma ta ji maganar Shehu Ibrahim. Shine kawai saƙon. Kuma a ciki sai ta nuna cewa manzon Allah bai yi kuka ba, wa iyazu billahi, ita ta yi kuka. Saboda ai abin da ta ce shine wai sai ya tambaye ta me yasa ta kuka. Amsar da ta bayar, wai tausayin ƴan uwanta mata. Ai da in ta ga yana kuka sai ta ce na ga kai ma kayi kuka ne, shi yasa ni ma nake kuka. Ko? Amma rashin ba da amsar ya nuna bata gan shi yana kuka ba. Wa iyazi billahi, kaga ta nuna kamar ta fi shi tausayi kenan. Maƙaryaciya. A ƙarya kike wallahi. Wallahi ƙarya kike. Manzon Allah ya fi kowa tausayi, wallahi ƙarya kike.
Wallahi ƙarya kike. To amma wannan zai yi nauyi a bakinta. Wai sai ta so ta kulle wannan ƙofar. Wai ke ma kika yi kuka ballantana ni? Sai ta kulle wannan ƙofar. Amma bayanin nata ya nuna shi bai yi kuka ba. Shi yasa ma da ya ce me yasa ta kuka, sai ta ce tausayin ƴan uwanta mata. Eh, ai da sai ta ce a'a, na ga kayi kuka ne, ni ma sai nake yi. To daga nan zaka fahimci wannan tatacciyar maƙaryaciya ce, ko kuma za ta iya yiwa da gaske take amma shedan ta gani. Dan shedanu haka suke wa'annan jahilan. Wa'annan jahilan wallahi haka shedanu suke musu. Wallahi za ta iya ganin komai amma shedan ne, ƙarya take. Sai kuma abu na gaba ta gaba, ta nuna kamar bata ji zancen manzon Allah ba, ta ji na Shehu Ibrahim. Ta ce ana cikin tsakiyar wannan, ga abin da manzon Allah yake mata umarni, wai ta kasa, kuka take ta yi umarnin manzon Allah din. Amma kuma gashi ta nuna da Shehu Ibrahim ya zo ya ce ta bi umarnin manzon Allah din, ta bi. Kaga wannan ya nuna kenan ta karɓi maganar Shehu, bata karɓi maganar manzon Allah ba. Wannan fa ina faɗi ne in mun ɗauka ma kin ga Annabi Muhammadin, ballantana ƙarya kike yi, mu ba mu yadda ba. Kuma waɗannan shehunan maƙaryata su ne suka buɗe miki ƙofar haka, su ne suka buɗe miki ƙofar haka. Eh, dan yanzu ba su isa su ce baki gani ba. A idan suka ce baki gani ba, to su ma ba su gani ba kenan. Kaga illa fa bid'a kenan. Eh, inda aka fara ba nan ake tsayawa ba ita. Kuma baka isa ka ce wani me yasa ya ƙara ba, kai wa ya ce ka yi? Bid'a kenan ai. Yanzu suna cewa ƙarya ne bata ga annabi ba. To waye tabbatar da Shehu ya ga annabi? Shehu ma ƙarya ne, shi ma bai ga annabi ba. Amma saboda kada su ƙaryata ta a kai ga ƙaryata Shehu, sai su shiru, sai su yadda kawai a taga annabi. Biɗa kenan ai. Saboda in ka buɗe ƙofar, in aka zo ba iyaka bakin ƙofa ake tsaya ba, sai an shiga, sai an ƙara. Da suka buɗe ƙofar ƙaryar ganin annabi, to yanzu dole su karɓi dukkanin wani ƙarya da wani zai zo yayi ya ce ya ga annabi. Ko da a cikin abubuwan da zai faɗi ya wuce hankali, ya wuce ilimi, ya wuce iyaka, to dole su ja bakinsu su shiru. Saboda in suka ƙaryata cewa ai ba su yadda ba, to ya aka yi kuka yadda Shehu ya gani? Shi ba shi ya fara gani ba. To haka ƙofar biɗa take, ba a tsayawa a bakin ƙofa, sai an ƙara, sai an ƙara dole. Biɗa ko ta sauke ka a tashar ƙarya, biɗa ko ta sauke ka a tashar shirka, ko ta sauke ka a tashar kafirci da miyagun abubuwa, to a nan take wannan, a nan take sauka. Allah ya kyauta. To wannan kamar yadda kuka gani, za mu nuna muku su ne suka buɗe mata wannan ƙofar. Wallahi su ne suka buɗe mata wannan ƙofar. Da haka in ta yi ƙarya, gada ta yi. In ta yi ƙarya, koya ta yi. Eh, ga wannan wata ƙasida ce, wata ƙasida ce gata. Gata. Tsaya ka ga inda aka ce Shehu yana gani. Wannan littafin Tambihul Azkiya ne, kaga Tambihul Azkiya ne. To tsaya ka ga wani baiti da aka kawo cikin wannan ƙasida, kaga shafi na 55. Yake cewa: ya sayyidi ya Abal Abbas ya Badaru ya man libabi ulahu yantahi alwataru. Yazo ya zo ya zo gaba sai yake cewa waya, ya ce ya man yara al-Mustafa al-hadi bi yaqzatihi mushafahan fayarahu al-ayn wal basaru. Kaji baiti mai daɗi amma ƙarya ne. Yace ya man yara al-Mustafa al-hadi bi yaqzatihi mushafahan fayarahu al-ayn wal basaru, ƙarya ne. Eh, ya ce ya man yara al-Mustafa al-hadi, ya wanda yake ganin zaɓaɓɓe kuma mai shiryawa, bi yaqzatihi, Farkensa ƙuru-ƙuru yake ganin sa, wai yake ganin manzon Allah. Mushafahan zai ga manzon Allah yayi magana da shi face to face, baki da baki. Yace fa yarawul ainu wal basaru. Haka zai ga Annabi Muhammadu da idan zuciyarsa da kuma idansa na zahiri, duk zai ga Annabi Muhammadu. Kaji fa? To kaga wannan su suka fara buɗe ƙofar ƙaryar. To shi yasa yanzu dole su yadda wannan ta gani. In kuma suka ce ai bata gani ba, to shi ɗin ya aka ya gani? Ya aka kuka ce shi ya gani? Kai, wani baiti ma da suke kawowa suka ce shi daidai da kiftawa ido ma baya rabuwa da Annabi Muhammadu gogon Shehu. Daidai da kiftawa ido, daidai da kiftawa ido, tsaya ku ga wajen, baya rabuwa da Annabi Muhammadu shi Shehu, daidai da kiftawa ido suna tare da shi. To tambaya ta, yayin shiga ban ɗaki fa, in zai shiga ɗakin matarsa ya ake? Gashi a cikin Addurratul Kharida, sharhi ne na Al-Yaqutatul Farida, cikin juz'i na 1, tsaya ka gani shafi na 80, afwan, 73, za mu je wancan na 73. Wannan gashi shafi na 73, gashi wannan Addurratul Kharida ne, gashi ku duba ku gani, kada su ce ai dan na ga akwai wani shashasha wai ya ɗauko wai ƙarya nake yi, wani shashasha, wani soko wai ƙarya nake, wani boka wai ƙarya nake yi. To shi yasa zan ringa nunawa cif da cif ana gani. Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Ka gan shi, Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Shi yayi kiɗansa, shi yayi rawarsa, shi yayi littafinsa, shi yayi sharhinsa, shi yayi ƙaryarsa, shi yayi bayanin ƙaryarsa, shi ya ƙirƙiro, shi ya ƙara faɗaɗa ƙirƙirowarsa. Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. To tsaya ku ji cikin shafi na 73, kun ga 73, shafi na 73. To tsaya ku ga wani baiti, kaga: Wa kana yara an-nabiyya fi hali yaqazatin falaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin فيسأله عن كل أمر يريده فيا رب ورثني مقام وسيلتي. Dan Allah ku duba, yace wa kana yaran nabiyya, Shehu Tijjani ne, daga cikin karamarsa shi Shehu Tijjani, wa kana yaran nabiyya, ya kasance yana ganin annabi ko da yaushe, fi hali yaqazatin, a halin farke, a halin ƙuru-ƙuru, ya kasance yana ganin Annabi Muhammadu. Walaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin, gwargwadon ƙiftawa ido, daidai da ƙiftawa ido bai zamanto yana fakuwa gabarinsa ba, kullum suna tare. Tsaya ma ka ji, in suna tare, wa yas'aluhu, shi Shehu Tijjani ma sai ya ringa tambayar Annabi Muhammadu a an kulle amrin, ya ringa tambayarsa dangane da kowane al'amari, kowane lamari, yuriduhu, da ya nuface shi, da yake nufi. To ina nufin na yi kaza, amma yana nufin ya sallah, bai tambayi Annabi Muhammad yanda ya sallah ba, yake sadalu. Shine ana ce ko kyamar sunna yake, sai ya shiga cikin marrage ba an sunnati falaysa minni kenan. Amma sun ce dai wa yas'aluhu an kulli amrin yuridu, duk abin da ya nufata yake so yayi yana tambayar Annabi Muhammadu. To amma bai tambaye shi yaya yayi sallah ba, yake sadalu. Sai ya ce fa ya rabbi, ya Ubangiji, warisini maqama wasilati, gadan min da matsayin wasila na, tsani na, shine Shehu Tijjani. Wannan fa Shehu Tijjani ne yake ganin annabi, ba sa rabuwa daidai da kiftawa ido fa. To da Allah ku ba mu amsa, daidai da kiftawa ido yana shiga ban ɗaki ko baya shiga ban ɗaki, ya ake yi? Daidai da kiftawa ido shi ya aka hayya haifi Muhammadu Saghir da kuma Muhammadu Kabir, ya aka yi haife su? Yana saduwa da iyalinsa ko baya saduwa da su? To yana saduwa da su, ya ake yi?
Tunda dai kun faɗi a nan dai wa kana yaran nabiyya fi hali ya qazatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin. Dai da kifta ido wai manzo Allah baya rabin shi, baya rabuwa da Shehu Tijjani. Kuma yana tambayarsa duk abin da ya nufata, amma bai yi nufin ya koyi da sunnarsa ba kenan, sai ya shiga cikin marragiba an sunnati falaysa minni. In kuma manzon Allah sadali yayi, ku fito ku yi bayani cikin Addurratul Kharida kenan. To waɗannan ne suka buɗe wa irin waɗannan mahaukatan ƙofa na cewa ai ana ganin annabi, suna ganin annabi, to dole ku yadda ita ma ta gani. In kuka ce bata gani ba, to ya aka shehu ya gani? Gashi a nan ma wannan cikin Kitabun Rima ne, wannan Jawahirul Ma'ani kenan. Jawahirul Ma'ani kenan gashi. To cikin Kitabun Rima gashi, alfasul alhadi wa thalathuna, fasali na 31. Tsaya ka ji abin da suka ce. Suka ce fi i'lamihim annal awliya yarawna rasulallahi, wai cikin sanar da su 'yan ɗariƙa wayanda suke yadda da ƙarya cewa annal awliya a lalle waliyai yarawna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, wai fa suna ganin annabi, suna ganin manzon Allah, wai ya qazatan ƙuru-ƙuru a farke. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama, wai ɗin fa shi annabi Muhammadu wai fa ya haduru kulla majlisin aw makanin, yana halattar kowane majalisi in suna yi, yana halattar kowane waje, arada da ya nufin ya halatta, bi jasadihi, kaji fa wai da jikinsa. Amma Allah ya tsara mana mu je mu sallama a can a Makka, nan kuma gashi sun ce manzon Allah yana tawowa. Duk yanda Allah ya ce in mun zai mu ce assalamu alaika ya Rasulallah, ya tsara mana a cikin addininmu, amma nan sun ce gashi baya wajen. Ya haduru kulla majalisin, yana halatta kowane majalisi, au makanin, ko kuma kowane waje yana zuwa, arada da ya nufi, bi jasadihi, da jikinsa yake zuwa annabi Muhammadin, wa ruhihi, da kuma ruhinsa, kaji fa. Amma aka ce mu je mu sallama a kabarinsa, amma gashi da jikinsa kuma yana zuwa kowane majalisi ko kowane waje. To wa muke zuwa mi wa sallama? Bi jasadihi fa wa ruhihi. Sannan wa annahu yatasarrafu, wai yana jujjuya al'amura, wa yasiru, yana yawo, haisu sha'a, duk inda ya ga dama yana tafiya, ya je can ya je nan, fi aqtaril ardi, cikin sassan duniya, ya je can ya je nan ya je nan, amma aka ce mu je mu masa sallama. Fil malakuti, cikin dukkanin mulkin Allah, ko ina cikin duniya. Suka ce wai wa huwa bi hay'atihi allati kana alaiha qabla wafatihi, shi din yana yanayinsa wanda ya kasance kafin wafatinsa, lam yatabaddal minhu shay'un, ba wani abu da ya canja daga gare shi. Wa annahu, wai cewa shi din mughayyabun anil absari, saboda a ce to ina yake, sai suka zo suka kawo wannan ƙaryar, wai wa annahu mughayyabun, shi abin katangewa ne, anil absari, gabarin idanduna, saboda kada a ce yana ina tunda kun ce yana yawo. Kama ghuyibatil mala'ikatu, wai kamar yanda aka ɓoye mala'iku, aka katange su, ma a kaunihim a haya'a, tare da kasancewar su rayayyu ne mala'ikun, amma ba a ganin su, bi ajsadihim, da jukkunan su, amma ba a ganin su. Suka ce fa iza arada Allahu an yarahu abdun, idan Allah ya nufin wani bawa ya ga annabi Muhammadin, rafa'a anhu hijaba, sai Allah ya ɗauke wannan shamaki, wannan tsarin, wannan kariyar gabarin bawan nan. Fayarahu, kamar yadda ya ɗauke wannan maƙaryace kenan. Fayarahu, sai ya gan shi ala hay'atihi, akan yanayinsa, allati kana huwa alaiha, wannan da ya kasance yana kanta. Dan Allah nan sai an ce ma ƙarya ne, kai baka da hankali. Dan Allah, kamantawa da aka yi aka ce kama guyibatil mala'ikatu, kama guyibatil mala'ikatu, wahayi ne zai tabbatar mana, amma ba wahayi. In kuma kace ƙarya ne, su ce ma maƙiyin annabi Muhammadu. Ku zo ku ƙirƙiro ƙaryarku, ku sharri, ku ƙage wa manzon Allah, ku ce yana yawo. In mun ce ƙarya ne, ku ce mu maƙiya annabi ne, ku ce ai matsayin annabi ne.
A kun fi Allah san manzon Allah kenan. Ko karambani za ku yi wa Allah, ko abinda Allah bai yi ba, bai ce ba, sai ku ce. In mun ce ina hujja, sai ku ce ai makiya annabi ne mu. To waye ce ku faɗi? Sai ku ce ai ane wa annabi hassada. To wa yake masa hassada? Ai ko mushriki in yana da hankali bai kamata yi wa annabi hassada ba, ballantana musulmi. Ƙarya kuka yi wa annabi Muhammadu. Nan kaga sun ce wa annahu yahduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadihi wa ruhihi wa annahu yatasarrafu wa yasiru haisu sha'a fi aqtar al-ard fil malakuti. Sun ce manzala yana yawo. Ina ne manzala ya ce yana yawo? Ya je can, ya je can. Mun ce ƙarya kuke, baya zuwa, ku ce mun rage masa daraja. To waye ce yana zuwa can kenan da aka ce in mun je mu yi wa manzan Allah sallama? Nan kuma kun ce manzan Allah ya to yana zuwa can da can da can. Kai ma hukaci ne kai, sai an ce ma ƙarya suke wa'annan. To wannan abin da ka gani shine suka buɗe wa irin wannan maƙaryaciyar ƙofa, kuma ba su isa su ce bata gani ba. In ka ce bata gani ba, to waye ce shehu ya gani? Dole kuma ku yarda da ƙaryar da za ta yi. Ta ce bata ji maganar manzon Allah ba sai ta shehu. Bata ji maganar Annabi Muhammadu ba. Yayi mata umarni, ta karya umarninsa, sai da shehu ya zo sai ya mata umarni ta bi. Kaga shehu ya fi Annabi Muhammadu. In baki da hankali, mu muna da hankali. In mahaukaciya ce ke, mu masu hankali ne. To shi yasa da nazo kaga ai ban tsaya a kanta ba, can na kai hari. Jijiyan na sassaƙe nan ne suka ɗora ta akai. Ai ita wannan ai shedanu ne suka rikitar da ita, amma wa'annan ne suka buɗe ƙofar. Allah ya kyauta. Tsayin sa number waya. Wallahi sun cutar da al'umma, kuma ba inda kuka isa ku zo ku ce ƙarya take, wai bata ga annabi ba. To shi ma ƙarya yake, shi ma bai ga annabi ba. In dai bata ga annabi Muhammadu ba, to ƙarya shi ma yake, bai ga annabi Muhammadu ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Gashi nan na sa number waya, ku kira. Allah ƙarya take kawai, shedanu ta gani da aljanu. Ai tunda shedan ya ce ya rantse sai ya halakar da al'umma, to tabbas sai ya ɗebi irin wannan wawaya. Wayannan mutanen, Allah ya kyauta. Ba ku isa ku ce ƙarya ai take ba, kun isa ku ce ƙarya take? Shi ma ƙarya yake. To Allah ya shirye ku. Su ne suka buɗe mata wannan ƙofa. Ina ganin tsayin tashi na ga ba.